Kun gane mu ci gaba, in ba ku gane ba in tsaya in ta magana dole har ku gane. Kai kanka mai saurare ta waya, idan yanzu ba natsa kake ba, kashe karatun sai ka natsu a ɗaki ka tsaya ka ji shi, don babban karatu ne yau, ba ƙarami ba ne. Kowa ya samu wuri ma ya natsu, ba abin sauri ba ne yau. Mun ƙuna ba mu tsoron ƙauri. Saboda haka da ka ce abu halak ne, wanda ya tambaye ka aya, yi mai maki ka ce Allahu akbar, kaga jahili. Mun ƙuna. Idan abu yana cutarwa, to dalilin cutarwa shi kuma yana layin wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, wannan ya zama haram. Ina fata an gane. In dai an gane nan din, to mu ci gaba. Maganar ita ce, akwai maganar da na daɗe wajen shekara 20 ina raragehe. Yau tun da mun ƙuna ba mu tsoron ƙauri, kamar yadda hadisan can suka ce ku yawaita ‘ya'ya, hadisan da aka yi wa manzon Allah ƙarya aka jingina mai, wai ku yawaita ‘ya'ya, manzon Allah zai alfahari da ‘ya'yan, ku auri mata kwatsa-kwatsa, wai manzon Allah zai yi alfahari. To a addinin musulunci, a ƙur'ani, kana da mata ba wai da lalura ba, kawai kai niyyar cewa dalilin rishin lokaci na da wadata ta zan haihi gwargwadon abin da zan iya tarbiyyantarwa, ka yi tsarin iyali, halak ne ba haram ba ne. Ba da lalura ba. Raragen da muke shine za mu ce a'a, in akwai lalura ko tana gwanne, ba wannan yau mun kuna. Kawai kai niyyar wato tsarin iyali, ka haifi abin da kake iya tarbiyyantarwa, halak ne. Yanzu tunda na ce halak ne, wa ake bi aya? Tunda na ce halak ne, wa ake bi aya? Wanda duk ya ce haram ne shi zai kawo mana aya. Ina fata an gane. Duk ayoyin da ake karantawa kan abun, a ce ai wa izal mau'udatu su'ilat wala taqtulun nafsa allati harrama Allah wala taqtulu auladakum, yau duk za mu biyo su ɗaya bayan ɗaya. Mun kuna duk fassara su wannan ayoyin da ake fassara, wallahi ba daidai ake fassara su ba. Yau mun kuna ba mu tsoron ƙauri. Ka san sadda muka yi wa'azin tarbiyya tafi kayan ɗaki, shi ma an yi cece ku ce kayya kayya. To yau in na gama wannan wa'azin, sama ta rikito ta faɗo. Ba cece ku ce ba, sama gagagaga kawai aji ta gaggabo ta faɗo. Mun riga mun kuna, daga yau ma goge lamba ta. Saboda mun kuna ba mu tsoron ƙauri. Gaba kaɗan, a kowane lokaci ayoyin da ake kawowa su wala tulqu bi ay su wala taqtulun nafsa lati harrama Allah, za mu biyo kansu ɗaya ba. Amma idan kana da wadata kuma kana da lokaci da zaka iya tarbiyyantar da aka da abun da ka haihuwa, babu laihi kana iya auren mata huɗu ka haihi ‘ya'ya 100, halak ne. Matukar kana da damar da zaka ba su ilimi ka tarbiyyantar da su, ba za su zama matsala ga al'umma ba, wannan babu laifi. Ina fata an gane. Amma matuƙar baka da dama da wadata da lokaci da zaka tarbiyyantar da ɗan da ka haihuwa, to kai baka cancanci ka haihi ɗa ɗaya ba ma a duniya. Domin hatta auren sai da Allah ya taka ma burki. Farko a tsarin aure ya kawo maka tsari, ya ce fankihu ma tsaba lakum.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Fa in
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Mun kuna ba mu tsoron ƙauri. Allah ce fankihu ma tsaba lakum, ku auri abin da ya maku daɗi a rai, minan nisa'i, na mata. Nawa? Masna, idan kuna da dama ku auri mata biyu. Wa thulatha, in kuna da dama ku auri mata uku. Wa ruba'a, in kuna da dama ku auri huɗu. Amma fa in khiftum Allah ta'dilu, in kun ji tsoron ba za ku iya yin adalci ba, adalci na zuciya da rayuwa da taimaka masu da yin adalci a tsakaninsu, baka cutar da kowa ba, da kuma wadatar da zaka ciyar da su ka shayar da su, shi ma yana cikin adalci. Fawahidatan, to ku auri ɗaya. Ashe nan tsari ne Allah ya baka, tsari ne lahiyayyen shi. Aka ce wa huɗu ko biyu ko uku, aka ce in ma baka iyawa ɗaya, nan ba tsari ba ne. Sai aka ce kai ɗayan ma in ta ma girma, aw ma malakat aymanukum, ku auri rabi. Ya ake auren rabi? Shine ku auri baiwa. Yanzu tunda ba baiwa, shine irin yar aiki ɗin nan, je kana yin ka ka same ta ka lallaba da ita, wadda ba ta da galihu.
Ina fata an gane. A nan sai Allah ce kai idan wannan rabin ma baka iya aurenta, Allah ce to kai baka cancanci aure ba, ka kame ma kakkai auren, jira tukun har Allah ya baka dama. Shine wal yastafifil lazina.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Yau Qur'anin zamu koma kai tsaye wanda Allah ya ba Annabi Muhammad, saboda mun riga mun kuna, ba mu tsoron kauri. Saboda haka sai Allah ce wal yasta'fifil lazina la yajiduna nikahan, waɗanda ba su samu ikon yin aure ba, Allah ce su kame kadda su yi zina hatta yughniyahumullahu min fadlihi, har Allah ya ba su dama da za su yi auren. Kenan ji tsari da Allah baka auren wasu kutum ba a kai ga haihuwa ba, auren su kutum aka ce tunda baka da dama jira har Allah ya baka damai. Domin dukkan matsalan mu da ka sani Najeriya kaf tana daga haihuwar ‘ya'ya barkatai ba tare da an ba su tarbiyya ba. Za ka ga mutum shi kan shi bai da tarbiyya, yana da buƙatar wanda zai mai tarbiyya, amma take sai ka ga ya auro mace, shi bai da tarbiyya amma ga ya can ya haihi ɗa. Kuma wancan ɗan ba mara tarbiyya ya haiho shi ba, to shi ma ga ya can ya ƙara haihuwar wani. Saboda haka dole ka ga kidnapping, dole ka ga sara suka, dole ka ga daba. Saboda mai buƙata a tarbiyyantar da shi ne, shi ma yana da buƙatar mai shirya da shi, ga ya can ya haihi ɗa, shi ma wancan ɗin kuma ga ya can ya haihi wani. Kuma ka sani kuskure ne wannan da in ka riga ka yi shi bai gyaruwa. Bai gyaru. A ce yanzu nan ka samu jarabta, ka yi aure barkatai ba natsuwa, ka haifi 'ya'ya 20 marasa tarbiyya, to ba kuskure ne kawai da zaka gyara shi yau yau ɗin nan ba fa. In ka riga kai wannan kuskuren, yanda ka san mutum ne ya fahimci gaskiya ranar tashin kiyama. Ko an yi wa'azin yanzu ka fahimta ka gane, bai ma amfanin komi. Billahi lazi bai ma amfanin komi. Mun kuna ba kaya ne da ake aje su a huta ba, da ka haifi 'ya'ya kwatsa kwatsa babu tarbiyya, ba ka iya aje wannan kayan ka huta. Domin ita halak da muka ce tana haihuwar wajibi. Ai halak ita ce abin da aka ce babu laifi ko? To ka ɗauki wannan abubuwan guda biyu duk sa su mizani ɗaya, da auren mace da haihuwar ‘ya'ya. Asalinsu can halak ne ba wajibi ba ne. Don haka matan nan bai zama wajibi ka ɗau ɗawainiyarta da wahalarta ba sai da ka aure ta tukunna. Bai yiwuwa kawai a gaɗiya wani gida sai a ce duk ɗawainiyarta duniya ta hau kanka. Sai da ka auro ta, ana ɗaura auren nan to duk wannan abun ya roso ya faɗo maka. Kenan asalin abun halak ne, kan ka auro ta abun bai sauka kanka. To haka su ma 'ya'yan da ke duniya, duk ɗan da ka sani ba wanda ya zama wajibi dole kahin ka haihe shi bai zama ma wajibi ba. Kan ka haihe ba kana zane lahiya ba? Zaman ka lahiya haka ka haihe shi. To kana haihuwa shi duk ɗawaine shi ta duniya ta hau kanka. Kenan ka ɗauki abun a matsayin kan ya zo kanka da ba wajibi ba ne. Shin zan tambaye ka, yanzu kai kana tsammanin a lahira Allah zai maka azaba akan baka da yawan 'ya'ya, a kira ka a yi ma hisabi a ce kai 'ya'yanka nawa? Ka ce huɗu ne, a ce kai duk zaman da kai 'ya'yanka ku kai shi wuta. Kana ga za a yi haka? Amma za a yi maka azaba kan ka haihi ɗan baka tarbiyanta da shi ba. Wannan wajibi ne. Ashe ka gane halak ɗin ce take haihuwan mi, take haihuwan wajibi. Mun ƙuna ba mu tsoron ƙauri. Saurara ka ci. Tun da ka tabbata Allah ba zai maka azaba dalilin baka haihi ‘ya'ya ba, amma zai maka azaba akan baka tarbiyyantar da su ba. Kenan wane ne wajibi? Tarbiyyantarwa ko haihuwa, wane ne ya zama wajibi wurinka? Domin duk ‘ya'yan da kake ganin sun zama mana matsala Najeriya, ba wata ƙasa ke haiho mana su ba, mu ke haihuwa abu mu da kanmu. Duk ɗan ta'addan da aka kama ɗan Najeriya ne. Ko kaga an kama wani an yi hira da shi yana cewa shi ba ɗan Najeriya ba ne, daga wata ƙasa yake, da haɗin bakin ɗan Najeriya ya shigo ƙasai. Ina fata an gane. Sai a ce a'a, to ai abin da yasa su ƴaƴa idan kana haihuwar su baka san wanda zai amfane ka ba. Ni na sani malam, ɗan kirki shi zai amfane ka, ɗan banza kuma wallahi azabtar da kai zai. In baka sani baka tambaya mana. Ha, ai ƴaƴa kana haihuwar su baka san, ni na san wanda zai amfane ni. Ɗan kirki shi zai amfana, ɗan banza kuma ba zai man amfani ba.
Ka riƙe wannan, in baka sani ba daga yanzu ka riƙe tambaya ta, ka ce wai wani ɗaki amfani, zan gaya maka. A'a, saboda ai mun riga mun kuna, ba mu tsoron ƙauri. Annabi Zakariya bai roƙi ɗa ba ne? Wani iri ya roƙa? Ya ce wa inni khiftul mawaliya.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Kaji cewa ya wa inni khiftul mawaliya min wara'i, ya ce ina jin tsoron wanda zai gaje ni a bayana, kar in mutu bani da magaji. Ya ce wa kanat imra'ati aqiran, gashi matata bakararra ce, ba ta haihuwa. Ya ce fa habli min ladunka waliyan, Allah ina son ka ba ɗa na kirki. Ya ce ya risu ni, ya gaje ni, wa ya risu min ali Yaqub, kuma ya gaji mutanen Yaqub. Ya ce Allah, irin ɗan da nake so, waje alhu rabbi radiyan, Allah ka sanya shi ya zama yardadde ne, ka yarda da shi, ya yarda da kai, shi nake so ka ban. To ya aka bai ce a ban ƴaƴa da yawa saboda in yi alfahari da su ba? Ɗan kirki ya nema. Eh, kuma ɗan ɗaya fa aka bashi, amma ya zama tangan da dubu. Saboda saurara ka ji, alfahari da yawan ‘'ya'ya ma, mutum ya zo ya riƙa cewa ‘'ya'ya na kaza ne, bai lissafa kwalitin su da tarbiyyan su da zaman su na kirki, kawai shi adadi yake ma magana. Da an fara magana mutum ya ce kai ‘'ya'yanka nawa? Mutum ya ce ni 17, ce ashe ina gaban ka, ni 20 gare ni. Allah ya ce harkar jahilai ce wannan. Ya ce i'lamu annamal hayatud dunya.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Ya isa kaji, wata kasurun fil amwali wal auladi. Mutum ya zo yana lissafa yawan ‘'ya'ya kawai, bai magana akan irin tarbiyyar da suka samu da kasancewarsu na kirki da iliminsu. Allah ce wannan jahili ke irin wannan magana. Shine wata kasurun fil amwali wal auladi. Amma mutanen ƙwarai in za su roƙi zuri'a, saurara ka ji irin roƙon da suke: wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Da kyau. Kaji mutanen ƙwarai su ca suke: rabbana, ya Allah, hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin. Allah, zuri'an mu muna fata ka ba mu wanda za mu gani mu yi farin ciki, mu ga ɗan nan na kirki ne, mai addini, mai ilimi, mai sana'a, mai dogaro da kai. Allah ba mu ɗan ƙwarai dan mu gan shi ran mu ya sanyi. Ya ce waje alna lil muttaqina imaman, ka sanya mu zama mu ne jagororin masu tsoron Allah. A ce ga zuri'arka, ƴaƴanka da jikokinka duk mutanen kirki ne, kuma kai ne babba gidan. Allah ce wannan abun farin ciki ne a rayuwa. Ina fata an gane. Kullum in za a yi ma misali sai a ce a'a, ai ba yawa ba ne matsala, ga mutanen China amma ba su da 'yan ta'addanci, suna da yawa, sun lullunka mu. Saurara ka ji don Allah malam. Mutanen China za ka samu kowane adadin al'umma akwai masu lura da su. Za ka samu in mutum talaka ne mara shi, za a gan shi da 'ya'ya biyu zuwa uku. To 'ya'ya biyu zuwa uku nan su gare zai tsare su, ya tarbiyyantar da su, ya sa su su yi ilimi. Kuma ba ƙasar da ke da yawan masana'antu kamar ta. Ko cikin gidanka yanzu in ka diba sai ka ga abin da aka rubuta made in China. Kowane gida da ke akwai Najeriya, wallahi sai ka ga abin da aka rubuta made in China. Technology kenan. Ko waɗannan al'umma ƙwara biyu akwai mutum da ke kula da su, yana lura da iliminsu, kuma suna da wurin da za su yi sana'a su nemi taro da kwabo. Ba irin nan ba ne taron tsintsiya ba shara, za ka samu mutum 100 sun jingina ga mutum ɗayan da shi ma ga wani ya jingina. Kuma kakka taɓa ɗaukar kanka banza. Kai ɗin da kake ganin kanka, za ka iya haihuwar mahaddacin Ƙur'ani, za ka iya haihuwar injiniya, za ka iya haihuwar likita, za ka iya haihuwar profesa. To yanzu ya aka yi kaga cikin ‘ya'yanka ba wanda ke da digiri kan ilimin addini, ba wanda ke da digiri kan ilimin zamani, ba profesa, ba likita? Ya aka yi haka ta faru? Kakka taɓa jingina abun ga ƙaddara, laihinka ne. Ka kai ‘ya'yan makaranta ne, ka biya kuɗin makaranta, aka ki koya masu? Duk ɗan da ka gani yana da ilimin addini, yana da ilimin zamani, me ya hana ka ga wannan ilimin a jikin shi? Kuskuren mahaifin shi ne. Dalili, saboda kai ka damu ne, Ka karkata ne ɓangaren yawan haihuwai, baka karkata ɓangaren ilimtar da su ba. Da ka karkata ɓangaren haihuwa, ba kana da 'ya'yan gasu nan kwatsa kwatsa ba? Da ka karkata ɓangaren ilimtar da su ma, da akwai masu.